'Yar bangan siyasa, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sabansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi kiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, littafi na 37, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 36, mun dakata daidai inda cikin ƙananuwan kaya ta shirya jikinta ta matse sosai, ta saki dogon gashin ta ya kwanta a bayan ta, leɓunanta sun sha jan baki, ta yi kyau sosai. Cike da wasa Rashida ta ce, "Lallai yau Anti Wasila amarci ake ci. Bari na koma ɗaki kafin abban Zara ya shigo na ji kunya." Wasila ta harare ta tana kai mata duka. Rashida da ta kauce tana yar dariya ta ce, "Ni wallahi wannan soyayyar ta kuma mamaki take bani. A yi faɗa a shirya." Murmushi ta ce, "Baby Zara a gurin ki ma za ta kwana yau, tunda dai kin daure min gindi na miƙa kaina gurin dadinta. To yau dai za mu kwana muna abu ɗaya." Za su kwana suna abu ɗaya, za su kwana ne suna hira. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kasancewar littafin ɗin yanzu kamar yadda kuka gani ya ɗauko gangara ne, to ni kuma insha Allah tunda dai ba a sha ruwa ba, insha Allah dai kamar da na faɗa jiya ne ban samu na kawo ba, yau dai gashi na kawo muku shi. To, mu ɗaura kawai. Rashida ta saka hannuwanta ta rufe bakinta tana dariya cike da kunyar yayar tata, ta ce, "A'a Anti Wasila, ni ban ɗaure miki gindi ba, dan Allah ki sassauta, ki sassauta, ki sassauta wa abban baby, kada ma ya zauce. Baby Zara kuma ma na amince zai riƙe miki ita in har gari dai ya waye, amma dan Allah dan Annabi ki sassauta wa abbanta." Wasila ta saka dariya ta ce, "Shi ma zaki faɗa wa ki ce ya sassauta min, amma ba ni ba." Rashida ta dinga dariya tana faɗin, "Anti Wasila shi fa salihi ne, ke kam dai ai kan babu sauƙi. Allah ma ya sa ma Zara ma Allah ya sa ma Zara ma ta samu sukuni." Wasila ta kai mata duka tana ɓata rai ta ce, "Ciki yanzu Allah ya kiyaye min Rashida, har yanzu ma ban ma manta wuyar da na sha ba." Tana rufe bakin ta ya shigo falo. Idanunsu suka sarƙe guri guda irin kallon da suke jifan junansu da shi. Rashida ta yi masa barka da zuwa. Ya amsa yana mai kau da idonsa daga kan Wasila. Baby Zara ya karɓa daga hannuwanta yana mata wasa. Cikin wata iriyar murya ta ce, "Sannu da zuwa." Ya amsa ya ce, "Yawwa." Yana ƙoƙarin shiga ɗakin shi ne da Baby Zara a hannuwansa. Miƙewa ta bi bayansa tana wani irin tafiya, sassan jikinta na wani irin rawa. Agogon hannuwansa yake ƙoƙarin cirewa, ta ƙarasa da sauri-sauri ta karɓa tana cire masa. Ya tsira mata ido ko kiftawa baya yi. Murmushi ta yi, "Ɗazu na yi ta kiran wayarka baka ɗauka ba." A natse ce, "Ina tare da jama'a ne, duk sanda ma kika kira waya kika ga ma ban ɗaga ba, ina wani uzuri ne." Ta ajiye agogon kan durowa ta fara ƙoƙarin cire masa babbar rigar jikinsa. Ta ajiye kan bed tana ɓalle masa botarar rigar cikin. Ya zauna da dogon wando da singlet a jikinsa. Ta ce, "Ko na haɗa muku ruwan wanka?" Ya ce, "A bari na je na ci abinci tukunna." Ta ce, "Tom, bari na kawo maka nan." Juyawa ta yi da niyyar fita daga ɗakin, ya bi ta da kallo har ma ta fice. Ya sauke wata wawuyar ajiyar zuciya yana mai lumshe idanuwansa saboda ya ga abubuwan sai jujjuyawa suke. Da kanta ta bi ta bashi abinci ya ci ya ƙoshi, kana ta masa hira sosai yake makinta. Yana addu'ar Allah ya sa zaman su ya ɗaure haka. Tun da ya gama cin abincin jikinsa ya mutu ya murus. Bacci mai nauyi da wani kalan abun nan ne ya fara abun nan nasa mai daɗi yake taso masa. Sai kawai da ya kwance abun nan nashi da ke gefen bed ɗin. Tun da ya gama cin abinci jikinsa ya mutu murus, bacci bacci wani irin filin mara daɗi yake so taso masa. Sai kawai da ya kwance kan Chinese carpet ɗin da ke gefen bed ɗin. Ta shiga ɗakin ta ga yana ƙoƙarin yin bacci. Zama ta kusa da shi, ƙamshin jikinta ya buge shi, da sauri sauri ya buɗe idonsa yana kallon ta. Hannuwanta ta ɗaura a ƙirjinsa ta ce, "Ko jikin ne ya dawo? Kada ka yi bacci da yamma, Annabi ya hana." Yayi kamar ma ya daure, kawai dai sai ya kasa. Ya janyo ta ta faɗa saman ƙirjinsa, ya rungumo ta ƙam yana sauke wata irin zazzafar ajiyar zuciya. Kwanciya ta yi saman ƙirjinsa tana jin yadda yake shashafa sassan jikinta yana sakar mata wasu zafafan kisses wanda ya sanya take ita jikinta ya mutu, ta langwabe a jikinsa tana so ma ta biye masa. Gashi magariba ta gabato, sun jima a haka har ma sai da ya ji ya ɗan samu sassauci a tare da shi. Kana ya cire ta daga jikinta ya miƙe nufi toilet domin ɗauro alwala. Sai da ya wanka sannan ya ɗauro alwala ya fito, har yanzu ma tana nan takure a ƙasan kafet. Ya dan kalle ta yana nazarin ta, ganin ta ɗago kanta tun sun haɗa ido ya sanya ya fahimci halin da take ciki. Ya ce, "Lokacin sallah yayi, ko ba kya jin kiran sallah ne?" A sanye ta ce, "Yanzu ma zan tashi na yi alwala." Bai ce mata komai bai fita daga ɗakin. Ta jima zaune tana so ma ta dawo daidai, abun ya fuskara. Muguwar sha'awa ce ke damunta. Da ƙyar dai ta je ta ɗauro alwala ta fito, ta tada sallah, tana idarwa ta fito falo. Lokacin Rabe ma har ya shirya musu dining, Rashida na ɗaki. Ita kaɗai ma kunyar zama take a falon, gudun ma kada masu gidan su yi abin kunya a gabanta. Ɗakin da ta shiga ta tarar da ita tana kallo da plate ɗin abinci a gabanta tana ci. Ta ce, "Rashida, yau babu ko kallo kenan?"
Rashida ta ce, "Anti Wasila, yau nan zan zauna ne kallo na, ina kewar Hajja wallahi, da tuni ma da yanzu muna tare." Wasila ta ce, "Ba ke kaɗai ba, ni ma kewarta nake, wallahi matar na da kirki." Juyawa ta yi da niyyar fita daga ɗaki, Rashida ta ce, "Sai da safe, Anti Wasila." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Amadu bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i, lokacin ta yi wanka ta sauya kaya. Wannan karin ma ƙananuwan kaya ne wanda suka matse mata jiki sosai. Ta yi amfani da turaruka masu ƙamshin gaske, duk inda ta gifta ƙamshi ne ke tashi, don ta yi amfani ne da humra irin na Maiduguri. Kai, ku komai dai abin da shafi ƙamshi sai a ce ku, ko da ke bayina ne baran ji haushi ba. Da ƙyar da ya daure ya iya zaman cin abinci. A daddafe dai suka nufo bedroom ita da shi. Duk sun bi sun do do dokan do dokanta da sun bi sun ɗokanta da juna. Wata iriyar rayuwa suka yi a ranar wacce ma ba za su taɓa manta da ita ba. Sun mori kansu fa da kansu fa, kuma dukkaninsu fa sun biya wa junansu buƙata fa, kuma fa sun yi wanka tare kamar yadda suka saba fa, kuma fa suna kwanta suna rungume da junansu fa. Kafiya ne kuma ya zo a cikin karatu. Ko da asuba ta yi ya je masjid ya dawo, sai da suka sake komawa ruwa, ba su saurara ma kansu ba sai da gari ya yi haske sosai, sannan suka sarara suka yi wanka suka shirya tsaf. Wasila ta shirya bebin ta, ya karɓe ta suka fito falo a tare, sai wani ƙyallin goshi yake. Rashida da ta gaji da zaman jiran fitowarsu gurin karatu, sai kawai dai ta bar gurin ta koma kan kujera ta zauna tana duba wani littafin addini. Sai da ya ganta da littafi a hannu sannan ma ya tuna da karatu. Suka gaisa da tsaye, ce, "Yau ba mu yi karatu ba ko?" Dan murmushi ta ce, "Ai baka jin daɗi." Ya ce, "Laifin yayarki ne da bata tashe ni a bacci ba." Wasila ta ji ƙarshen maganar sa lokacin ta fito ne daga ɗaki, ta ɗan harare shi irin na soyayya ta ce, "Ni babu ruwana, wani irin tashi ne ban maka ba, mai bi ma maganin da ka sha ne ma ya sanya maka bacci." Da sauri ya ce, "Ni fa na fi tunanin haka." Dining ta nufa ya bi ta da kallo cike da sha'awa. Shi dai fa ba zai taɓa gajiya ma da ita ba a rayuwarsa. Rashida ta karɓe baby Zara da ke hannuwan shi kuma ya wuce dining domin karyawa. Ko a gurin break ɗin ma fa sai da suka yi wasannin su iya san ransu sannan suka yi break ɗin. Cike ma da farin ciki game da annashuwa da kwata-kwata ma bai yi niyyar fita ba. Ya so ne ya zauna a gida ya yi ni tare da iyalansa, to dole ne ya sa shi fita saboda akwai babban abin da zai sanya ya fita ɗin. Har da kuka da zai fita tana ta shagwaba da dire-diren ƙafafuwa, shi kuma sai biye mata yake. Da ƙyar dai ta bar shi ya fita daga gidan. To, ɓangaren dattijo, tsaf malam mai allo ya shirya cikin manyan kaya, ya yi wa matarsa Bitan sallama. Dama duk abin da ke faruwa ya shaida mata saboda ya yarda da ita da natsuwarta. Bitan mace ce mai hankali da sanin ya kamata. Fatan alkhairi ta yi masa game da dawowa gida lafiya. Mai allo bai sha wahala ba gurin zuwa gidan kawu Madu da ke Potiskum. Don Wasila ta yi masa kwatance sosai, kuma ma sai da ya tambayi Madu mai itace ya sake tabbatarwa da cewa shi ɗin ma ba ɓoyayyen mutum ba ne. Allah ya taimaka kawu Madu bai fita ba, yaro ya shiga gidan ya shaida masa yayi bako. Kawu Madu na fitowa ya ga fuskar irin ta Yahuza mai rasuwa, ya ce, "A hala dai kai ne yayan Yahuza mijin uwa ne mahaifiyar su Wasila ko?" Mai allo ya washe baki ce, "Eh." Yana miƙa masa hannu ya ce, "Eh, ƙwarai kuwa ni ne malam. Ashe dai ka shaida ne." Kawu ya ce, "Haba malam, ai duk wanda ma ya ga fuskar ka ya san kai dan uwan Yahuza ne. Ai kuna kama sosai." Mai allo ya ce, "Masha Allah, masha Allah." Kawu Madu ya ce, "Bismillah mana malam, shigo ciki." Mai allo ya ce, "A da mun dan zauna ma a zaure, magana dai za mu yi mai muhimmanci nake tafi da ita." Kawai ce, "To babu damuwa, bari na ɗauko abun zama." Yayi saurin shiga cikin gidan yana washe bakinsa. Mai allo ya shigo sauran gidan ya tsaya yana jiran fitowarsa. Sai da suka sake gaisawa a natse tukunna kafin nan mai allo ya gyara murya yana fuskantar kawun ya ce, "Magana ce nake tafi da ita, Malam Adamu. Ina fatan kuma za ku ɗauki maganar tawa da muhimmanci." Kawu ya ce, "Ina sauraron ka, malam mai allo." Malam Mai Allo ya ce, "Na zo nan ne da niyyar auren uwa ne, ina fatan amincewarka." Kawu Madu ya ce, "A alhamdulillah kai, amma na ji daɗin wannan magana da kake tafe da ita. Dama ko jiya ma sai da muka yi magana da ita da ke nan ɗin ma tana samun zawarawa, sai na ce to ta fitar da miji ta yi aure. Sai ta tuna min duk cikin zawarawan da ke son ta babu wanda ya yi mata a cikinsu. Amma jikina na bani kai ba za ta watsa maka ƙasa ido ba, ko banza ma ta san 'ya'yanta sun samu uba nagartacce." Mai allo ya ce, "Na yi istihara dangane da al'amarin, kuma alhamdulillah jikina na bani akwai alkhairi, shi yasa ma ne gaggawar zuwa domin dai na same ta mu tattauna. Kuma ka sani insha Allah gobe zan je in samu kawunta na can Kano din, idan mun tsaida magana da ita shikenan." Kawu Madu ya ce, "A hakan yayi kyau malam, babu shakka idan al'amarin ya kullu ni zan fi kowa ma farin ciki hakan." Miƙewa ya nufi cikin gidan yana faɗin, "A to bari na kira maka ita ku tattauna ko?" Ko da kawu Madu ma ya shaida wa uwani zuwan mai allo, sai ta shiga mamaki sosai, jikinta ya sanyi tunda bata ji dai abin da yake tafe da shi ba.
Hakika yanzu take nadama game da dana sanin abin da ta dinga yi masa a baya. Ta ɗauki mayafi dai kalar atamfar da ke jikinta ta yafa jikinta ta fita zauren. Cikin natsuwa take masa barka da zuwa, tana son koyar da kanta ƙasa sosai. Mai allo yake mamakin natsuwarta. Zauren ya yi shiru na mintuna 5 kafin na mai allo ya gyara murya hankali ya ce, "Ina fatan kawo Madu ya faɗa miki abin da ke tafe da ni." Uwani ta ɗago kanta tana kallon sa. Haiba da ƙwarjininsa ya sanya ta sunkuyar da kanta ƙasa a hankali ta ce, "Bai faɗa min ba." Mai allo ya sake yin gyaran murya a karo na biyu ya ce, "Wata magana ce mai muhimmanci nake tafe da ita. Ina fatan idan kika ji zaki amince min da ita." Ta ce, "A malam, ka faɗi ko ma wace irin magana ce, ina sauraron ka." Malam ce, "Na zo nan ne da buƙatar auren ki." Uwani gaban ta ya yanke faɗi, sai ta kasa ɗago kanta balantana ma ta kalle shi. Malam ce, "Na san zaki mamaki ko? To ki sani ba abun mamaki ba ne. Kuma ba a mamaki da ikon Ubangiji, tabbas wannan auren namu akwai albarka a cikinsa. Yanzu babu abin da nake da buƙata daga gare ki sai dai kawai amincewar ki." Uwani ta jima kanta a ƙasa ta kasa cewa komai, dan har ma malam ɗin ya cire tsammanin ma za ta yi masa magana, sai kuma ya ji ta ce, "To babu komai malam, na amince, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi a ciki. Sannan dan Allah ka gafarce ni kan abubuwan da na yi dinga yi maka a baya." Mai allo ya murmushin farin ciki ya cika masa zuciya ya ce, "Alhamdulillah, na ji daɗi sosai da kika amince kai tsaye ba tare da mun kai ruwa rana ba. Ni kuma na yi miki alƙawari riƙe ki tsakani da Allah da manzon Allah, duk wani abu da kika yi min a baya na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Uwani ta amsa da amin. Ya ce, "Sati 2 kacal nake so a ɗaura aure, ko ya kika ce?" Murmushi ta yi cike da kunya game da jin nauyinsa ta ce, "To shikenan, Allah ya nuna mana." To, kafin malam ya tafi sai da suka tsayar da magana shi da kawo Madu kan cewa kafin cikar kwanakin da suka ɗiba zai kawo sadaki da duk abin da ya sawwaka. Kawo Madu da ya ce, "Kada ka takura wa kanka malam, kawai dai ka kawo sadaki a ɗaura aure." Malam ce, "A'a, dole ai sai ya yi mata suturruka da sauran abubuwan amfani." Cike da girmamawa juna suka yi sallama, malam ya wuce ya tafi zuciyarsa wasai yana jin wani irin so da ƙaunar uwanin na ratsa jikinsa. Masha Allah, addu'a bata bar komai ba, kuma Hausawa na cewa duk abin da haƙuri bai ba da ba to babu shakka rashin sa ba zai baka ba. Alhamdulillah, gidan Ahmadu ya yi kyau, komai na tafiya daidai, dukkaninsu sun kwantar da hankalinsu suna kula da junansu kamar dai za su cinye kansu. Matukar ma na gida suna matuƙar yana gida suna ɗaki a kulle suna soyayya. Baby Zara kan ma har ta saba da Rashida, in ba nono za ta sha ba baka ganin ta gurin Wasila. Al'amarin zai kuwa tun ranar da ta kira waya ta haddasa musu rigima bata sake kira ba, saboda sosai ta ji zafin zagin da Wasila ta yi mata. Ta yi ta tsammanin ko Amadu ma zai kira ta, ji shiru bai kira ta ba. Nan ta gane ashe ita ce take haukanta. Dole tilas uwar naƙi ta sanya wa zuciyarta dangana, ta rubuta masa test, wanda ma lokacin da yake karanta test ɗin sai da ya tausaya mata masifa, ya tabbatar da cewa so ɗin masifa ne. Shi kam yana ganin ko ya aure ta wuya ma za ta sha ko baƙin ciki ya kashe ta, dan ma ba zai iya kwatanta ta da Wasila ba. Kwata-kwata yanzu babu wacce take gabansa sai Wasila da bebinta. Yana tsaye tsakiyar ɗaki yana fesa turare ta shigo ɗakin tana zumbura baki, ta ƙi kallonsa ta wuce ta je ta kwanta kan bed tana hawaye. Tun jiya suke ta tafka rigima, tana so ta je su gaisa da mai allo kana su wuce Potiskum, amma yayi biris da magana ta, idan ma ta dame shi ya ce za su je sai an kwana biyu, har ma yanzu kwana biyun ma bata yi ba. Ganin tana kuka sai ya ji babu da ya zo ya tsaya kanta yana tambayar ta menene. Cikin kuka ta shagwaba ta ce masa, "Lokacin da Hajiya take nan na ji ta ce maka duk ka bari muna zuwa gaishe da mahaifinmu, amma yanzu na yi da mahaifinmu, yanzu na yi da kai ka ƙi barin mu, ni wallahi gurin ta zan kai ƙararka." Ya zauna gefen bed ɗin yana dariya, dan ma magana ta dariya ta bashi, ya ce, "Ke ni zaki kai ƙara?" Tana goge fuska da turo baki ta ce, "To ai kana jin magana ta, wataƙila ma ita ɗin in ta yi maka magana ma ka amince." Ya sassauta fuskar sa ya ce, "Ba hana ku zuwa ne ba fa. Kin ga Rashida, jarabawa za su fara ranar Monday, kuma ma tare za ku yi ke da ita, shine dalilin da ya sanya ma na dakata tukunna. Ku yi haƙuri ko?" Ya sassauta fuskarsa ya ce, "Ba hana ku zuwa ne ba. Kin ga Rashida, jarabawa za su fara ranar Monday, kuma tare za ku yi ke da ita, shine dalilin da ya sanya ma na dakata tukunna, ku yi jarabawar sai mu je tare. Ni ma ina so mu gaisa da malam ɗin." A jin zuciya ta sauke ta riƙe hannuwansa tana shafa ta ce, "Shikenan Allah muna gama jarabawar nan ko kwana ɗaya ma ba za mu ƙara ba, za mu tafi." Ya ɗage mata gira yana ɗan kashe mata idon sa ya ce, "Wai ma idan kin tafi niyya kike so na yi? Kin san ma dai kin saba min da abubuwa da yawa ko?" Dariya ta mishi ta ce, "Ka yi zaman ka ka huta, dama ai wata rana ma cewa kake ma na dame ka." Ya ce, "Ba wannan ba, kwana nawa zaki?" Da hannuwanta ta yi masa alama wai kwanaki 20 za ta yi. Ya ce, "Ba na jin ma zan bari ki kwana madam.
Mu je kawai mu dawo a rana ɗaya. Rungumo shi ta yi ta ci kwaikwaye masa shaddar jikinsa tana kuka ta ce, a'a wallahi ni kan kwana ɗaya bai ishe ni ba. Cikin matuƙar kasalan jiki ya cire ta daga jikinsa yana duban jikinta ya ce, duba, saboda sangarta na yi ado na kin bi kin ɓata min jiki, ni dai na gama ma magana ba za ki kwana ba, bari ki ji. Da gudu ta ɗane jikinsa tana kuka, wallahi sai ka amince na yi sati ɗaya. Abin da take ta faɗa kenan tana cusa fuskar ta a ƙirjinsa. Jikinsa ne ya mace suka zube ita da shi kan bed ɗin, ta yi kwance a saman ƙirjinsa tana masa dukan wasa sai kuka take. Rungumo ta yayi jikinsa na rawa ya shiga sumbatar ta ta ko'ina. Cikin ikon Allah Wasila ta shige cikin 'yan mata 'yan ajin su Rashida ta saje da su, ba za ka ma taɓa cewa ita matar aure ba ce. Kuma ma babu abin da ya gagare ta gurin karatu, don dama kafin ma zuwa ranar jarrabawa yana ɗan koya mata wasu abubuwa da ke kuma tana da saurin fahimta, babu ma wani abu da shige mata duhu ko ya ɗaga mata hankali. Suka yi jarrabawar fita daga secondary school cikin nasarori masu yawa. Ana ya gobe za su tafi Garko, Kawu Habibu ya kira wayar Ahmadu yake shaida masa halin da ake ciki, cewar Malam Mai Allo zai ɗaura aure ranar Juma'a mai zuwa, kuma ba da kowa ba sai da mahaifiyar matar shi Uwani. Ahmadu ya yi mamaki sosai da maganar Kawu Habibu, daga ƙarshe dai addu'a game da fatan alkhairi ya kuma tabbatarwa da Kawu Habibun cewa insha Allah suna tafe kafin zuwan ranar. Kasa haƙuri yayi ya kira waya ya ce, akwai albishir ɗin da zan shigo miki da shi, amma me tukuici na? Tana dariya ta ce, ai kai ma ka sani. Ya ce, na san me, kawai dai ki faɗa min tukuici na. Ta ce, to zan bar ka kai sau 10. Dariya kirkire da ita yana sake riƙe wayar a hannunsa ya ce, kamar gaske ko? Yarinya da an fara za ki hau ihu kina cewa na daina, ke zafi kike ji. Maƙale wayar ta yi sosai ta wani lumshe ido ta ce, eh mana, ai kai ne kake da ƙarfi ƙarfi shi yasa nake jin zafi. Ya ce, to me yasa ma idan ma na bari kike yi da ƙarfin ki? Kunya ce ta rufe ta ta hau yin inda inda. Ya ce, ai na gane wannan kukan da kike yi na sharri ne, dan da na bari ma ke kuma sai kike da kanki kukan daɗi ne ko? Sai ta soma shagwaba da sangarta tana faɗin ya bari ita ba ta so. Yana dariya ya ce, a'a na bari shikenan, idan ma na dawo gida ma ba zan faɗa miki albishir ɗin ma ba sai na yi sau 10 ma kamar yadda kika faɗa min kamu, in kin amince tukun, in kuma baki bari ba shikenan sai in bar magana ta. Na amince. Ta ce to. Ya lumshe ido yana yar wayar da suke ta sa baki ɗaya hankalinsa ta sha duk ya ba. Dama daga maganar ma har sha'awa ya fara taso mata. Ai kuwa da ya dawo gida ta dame shi kan lallai sai ya faɗa mata albishir ɗin, shi kuwa yayi ta ja mata rai sai da suka gama komai na rayuwarsu sannan yake shaida mata abin da ke faruwa. Farin ciki ya lulluɓe ta tamkar ma an yi mata albishir ne da gidan aljanna. Gaskiya ta ji daɗi sosai da wannan abu, dama ita ma san ma ba ta son zama mahaifiyar tata a haka, duk da dai bata wuce auren ba. Ko da Rashida ma ta ji labarin abin da ke faruwa ta yi ta murna da farin ciki, da ƙyar dai suka yi bacci ranar saboda farin ciki da suka yi ciki. Gari na wayewa ta tashi da walwala da farin ciki, sai dai shiri take shi kam yana kwance yana kallon ta, kwata-kwata ma baya son mata nesa da shi. Dan dai kawai bashi da yanda zai yi ne kawai. Ya shirya cikin manyan kaya kamar dai yadda ya saba, duk ran shi babu daɗi, kawai dai yana ƙoƙarin daurewa ne, amma duk da haka sai da ta fahimta. To ita ma nata ɓangaren ta san tilasta kewarsa, amma haka za ta haƙura don gaskiya tana so ta je ta gaisa da iyayenta sosai. Kafin su tafi sai da ya fara gaisuwa ya gaida Hajja, suka gaisa sosai. Hajja ta yi mamakin girman baby Zara, yarinya ta yi wayo sosai sai ka ce wata 'yar wata 5. Hajja ta keɓe da Wasila ta ce, dama ina so in zo gidan naku, wallahi Allah ne bai nufa ba. Tunda Allah ya kawo ki sai ki tafi da ajiyar da na yi miki ko? Wani garin magani ne a cikin madaidaicin bokati, ta ce kullum ki dinga sha da madara ko nono daga can Kumbotso a kai daga can Sokoto na sa aka haɗa miki, ina ga haɗin Nijar ne. Ni ne fa na ce ina ga. Ita kuma wannan zuma ce, kada ki wasa da ita, kullum kina shan murfi 2 safe da rana da daddare. Idan ma kika ji daɗin sa na san da kanki ma idan sun ƙare zaki buƙaci a yi miki wani. Wasila ta sunkuyar da kanta, kunyar Hajja duk take ji sosai, godiya ta yi mata cike da kunya tana ƙara jin ƙaunar matar a cikin ranta. Hajja har ta bar mota ta rako su tana faɗin su gaisar da mahaifiyar tasu, insha Allah ranar ɗaurin aure tare da ita za a zo. Garba ne ke direbin, Rashida na kusa da shi da bebi a hannunta, ita da shi kuma suna bayan mota. Sai kalamai take mishi wai ya kwantar da hankalinsa, insha Allah sati guda kamar yau ce. Lallashe shi ‘yan mata, rarrashe shi kam. Ya kalle ta sosai, ni na ce miki sati guda zaki, da kike wani ce min kamar yau? Ta kalle shi tana maraice fuska a langwabe ta ce, Haka fa ka ce fa da ni shekaran jiya. Ya ce takura min kika yi, shi yasa ma na faɗa miki haka. Yau Laraba ko? Ta ɗaga kanta tana ƙoƙarin mai da hawaye. Ya ce zan iya daurewa ku yi kwana 2, shi ma dan dai kawai babu yadda zan yi. Ranar Juma'a idan na shigo ɗaurin aure sai mu tafi. Murya na ta ce to ba za mu je Potiskum ɗin ba? Ya ce wani Potiskum kuma? Ita ma momin ai anan za a kawo ta. Sai ku haɗu kawai ku gaisa. Ta ce ai sai dare za a kawo ta, kuma lokacin ma na san mun tafi. Ya ce ni zan yi magana da malam ɗin kan cewa ana ɗaura aure a turo mota a ɗauko ta. Ni da kaina ma zan je zan tura Garba ya ɗauko ta da sauran ƴan uwa, sai ku gaisa da juna. Shiru ta yi masa domin dai ta fahimci duk dabarar da za ta yi masa ba zai amince ba. Haka suka isa Garko, kowa na jin damuwa cikin ran shi, musamman ma shi uban gayyar da yake fargabar dare yayi, ya san kuma shi da bacci fa to sai dai fa ya ga ana yi, amma ba dai zai yi ba. Me zai hana shi bacci? Wato bai ci tuwo ba ko? Allah sarki. Amadu kafin ya tafi babu inda bai je sun gaisa da cikin dangi Wasila. Yau kowa ya ga mijin Wasila. Aure suka zama abin kallo a garin. Ba ƴan uwansu kaɗai ba, har da jama'ar gari fitowa suke suna kallon su, musamman ma da wani matashin saurayi da ke shiga Kano sarin kaya ya gane fuskarta sosai ya dinga watsa wa mutane. Ai shine Ahmadu Musa ba iyaka, ɗan takarar gwamnan Kano. Ai kuwa jama'ar garin Garko tamkar ma an musu albishi da gidan aljanna, suka fito kwansu da kwarkwatansu suna ihu da faɗin Allah ya baka mulkin jihar Kano, fari mai farar aniya. An yi walƙiya mai ruwan ƙare kukanka. Ganin yadda jama'a suka nuna masa ƙauna suka yi dafifi a jikin motar, sai sanya ya koma cikin motar tashi, ya buɗe wata ma'ajiya da yake ajiye kuɗi, ya ɗauko su dami guda, ya wakilta mutane biyar, ya ce kowa a bashi abin da ya samu. Ai kuwa jama'a suka yi layi suna ihu da ƙara yi masa kirari. Wannan damar da ya samu sai ya sanya ya umarci Garba da yi maza maza ya ja motar su bar gurin, dan ma idan ma ba haka ba jama'a ba za su bari ya tafi ba. Su Wasila na cikin gidan malam, mata damƙan damƙan tamkar sun yi mata ta mata tamkar su yi mata sujjada. Ita abun ma mamaki yake bata. Sai wani bata girma ake, kowa so yake yi tozali da ita. Wato tun mijin nata ma bai ma zama gwamna ba, har ma sun ma soma kiranta da matar gwamna. Dariya kawai take musu, ita ma ta fito da kuɗi daga jakarta ta shiga raba musu. Deluwa sarkin kanzaki ta ce Hajiya Wasila, ina fatan idan ma kun samu mulki a hannunku ba za ki ma manta da ƙauyen Garko ba, domin dai nan ne tushenki, asalinki. Ƙaramar hukumar Garko na buƙatar hanyoyi masu kyau, na buƙatar wuta da ruwa da kuma makarantu game da asibitoci, sannan muna buƙatar tallafi domin mu inganta harkokin noma da sauransu. Wasila dukkanin abin da Deluwa take faɗa sai da ta rubuta a wayarta, ta ce insha Allah duk su kwantar da hankalinsu, idan mijinta ya samu mulki a hannunsa wannan ƙaramar hukuma za ta zama city, za a gyara sosai, kowa ma zai sha'awarta. To, masu saurare, a nan gurin zan dakata, sai mun haɗu a littafi na ƙarshe insha Allahu. Kamar yadda na sanar da ku, za mu tattauna akan topic ɗin rowa, wato rowa, illolinta da kuma yadda ake a gane mai ita, shi karan kansa mai yin ma da yadda zai fahimci cewar shi ɗin marowaci ne. Mace fa nake nufi. Yawa, yadda take muku illa a zamantakewar ku da ƴan uwan mijinku da ma ƴan uwanku wanda kawai suna haƙuri ne da ke, a ƙarshe ma sai ki ga wani an ce a wani mai girman kai ne, ba ruwansa da wance. To wallahi ya fahimci cewar, a ko in ce ta fahimci cewar ai akwai damuwa. Saboda haka dai wannan ba lokacin yin bayanin ba ne, ina kan tunatar da ku ne. Allah ya ba ku ikon tsayawa ku saurare ni kuma mu fahimci juna, saboda ita magana in ka yi ta kowa da yadda zai fassara ta.